ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فيا رؤساء أمة محمد، اعلموا أن الناس في مجاعة وخوف شديد. قتل العدد الكثير الذي لا يعلم حقيقته إلا الله. طرح الكثير من بيوتهم وغصب أموالهم أو أموالهم. مرض العدد الكثير من الجوع، بل توفي بعض الناس من أجل ذلك. فاتقوا الله في أمر الرعية، لا سيما الفقراء والمساكين واليتامى وغيرهم ممن قدر عليه رزقه. فيا أمة محمد صلى الله عليه وسلم، اسمعوا وعوا واعلموا أن الله يسأل ثلاث أصناف من الناس عن حال من أصبح أو أمسى جوعانا، فكيف بمن مات جوعانا أو مرض لسبب الجوع؟ الصنف الأول الرؤساء والأمراء. الصنف الثاني الأغنياء الذين آتاهم الله من فضله. الصنف الثالث، وهو الصنف الأخير في هذا الموقف، المسؤولون على نفقة غيرهم من الأزواج والآباء وغيرهم. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, unwani ko take ko fassara ta huɗubar wannan rana ta Juma'a, wadda ta dace da 16 ga watan 2, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya dace da 2 ga watan 1 ga watan 9, 1 ga watan 9, shekara 2023 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci na Masjid Abi Dharr al-Ghifari da yake a nan Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana akan cewa yunwa musiba ce mai girma. Don haka ya ku shugabanni, ku tausaya ma talakawa da masu ƙaramin ƙarfi, ku tausaya ma bayan Allah. Bayan godiya da yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, tare da shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku ‘yan uwana musulmi, ina yi ma kaina wasiya, ina yi maku wasiya cewa mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙarin kiyaye dokokinsa cikin umarni da hani gwargwadon abin da za mu iya. Mu sani cewa babu wani guziri da ya kai tsoron Allah, babu wani guziri ko tanadi da bawa zai yi domin tunkarar tafiya mai nisa da take gaban shi, ita ce zaman kabari da tsayuwa a gaban Allah ranar tashin alkiyama, kamar tsoron Allah. Ya ku al'ummar musulmi, mu sani na daga cikin mafi girman ni'imomin Allah da yake yi wa bayinsa, shi ne ya ba su abin da za su ci ta yadda za su yi maganin yunwa, sannan ya amintar da su daga tsoro da razani da firgici. Wannan kuwa saboda haka Allah ta'ala ya ƙaddara a bisa hikimarsa cewa cin abinci da shan abin sha na daga cikin sabubba da ke tabbatar da wanzuwa na ɗan adam a ban ƙasa. Haka kuma samun aminci da amintuwa daga tsoro da samun kwanciyar hankali na daga cikin sirri mafi muhimmanci ko sirrin samun babban rabo a duniya kafin ma a je lahira.
Saboda muhimmancin wa'innan abubuwa guda biyu, ya ku al'ummar musulmi, wato kuɓuta da amintuwa daga yunwa da kuma samun kwanciyar hankali da tsaro da samun zaman lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi tuna wa Ƙuraishawa ni'imar da ya yi masu da kuma goranta masu domin su dawo su bauta mashi shi kadai, sai ya ambaci wa'innan abubuwa guda biyu. Ubangiji ta'ala bayan ya ambaci abin da ya ambata na tafiyar da Ƙuraishawa suke yi ko Larabawa suke yi a lokacin sanyi da lokacin zafi, da yadda al'amarin ya kasance, sai Ubangiji ta'ala ya ce, don haka falyabudu rabba hadhal bait, su bauta wa Ubangijin wannan ɗaki, ɗakin Ka'aba. Idan ba su gane shi ba ko ba su san shi ba, ko kuma suna da wani ƙarin bayani da suke buƙata akan wannan Ubangiji, to su sani shi ne allazi at'amahum min ju'in, shi ne wanda ya ciyar da su daga yunwa, ya samar musu da abinci ta yadda a da suna cikin halin tsananin yunwa da bala'i na yunwa, amma Ubangiji ta'ala ya wadata su da abin da za su ci, sannan wa amanahum min khawfin, kuma ya amintar da su daga tsoro. Ashek Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, Allah ta'ala ya masa rahama, yana faɗa a cikin tafsirinsa na Taisirul Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, ƙarƙashin tafsirin wa'innan ayoyi, yake cewa faragadur rizqi wal amnu, wato minal makhawifi, min akbarin ni'amid dunyawiyya. Samun yalwa ta arziki da samun amintuwa da kuɓuta daga abubuwa na tsoro da firgici da razani na daga cikin mafi girman ni'imomi a wannan duniya, wa'inda suke wajabta gode wa Allah, ay allati ko almujibati li shukrillahi ta'ala, wanda suke wajabta ma bayi hakika su gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ashek Muhammad al-Aminu Shankiti a cikin tafsirin sana Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an yake fada a ƙarƙashin tafsirin wa'innan ayoyi, ya ce a cikin hada abubuwan nan guda biyu da Ubangiji yayi, ta yadda ya gwama amintar da Qurayshawa daga yunwa da kuma ba su aminci daga tsoro, wannan na nuna ni'ima ce mafi girma wadda ɗan adam ba zai taɓa jin daɗin rayuwa a duniya ba ya rabauta face sai da wa'innan abubuwa guda biyu. Domin kuwa babu rayuwa idan akwai yunwa, domin in ta ci iyakar abin da za ta ci, ƙarshe ma ana iya rasa rai. Babu jin daɗi, babu morewa da holewa da kashe duk wani abu da ɗan adam ya tanada na dukiya da ƙarar da shi cikin jin daɗi idan babu kwanciyar hankali. Don haka ni'ima cikakkiya tana tabbatuwa ne idan an samu haɗuwar wa'innan abubuwa guda biyu. Ba yunwa, sannan kuma akwai kwanciyar hankali, ba a cikin tsoro da razani. Ya ku bayan Allah muminai, mu sani, ita yunwa da muke ji da gani ko muke jin labarinta, idan kana cikin wa'inda ba su san illarta ba, to ka sani cewa wata azaba ce, wata musiba ce da Ubangiji ta'ala wanda yake mabuwayi gagara misali yake ɗanɗanawa wa'insu daga cikin bayinsa. Wasu lokuta Allah yakan yi hakan domin ya zama wa'azi da tunatarwa ga wa'innan mutane. Wasu lokuta kuma saboda wata hikima wadda Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne ya bar ma kansa sani. Ubangiji ta'ala ya ba da labarin wata alƙarya, wani birni, wani katafaren gari da aka yi a tarihi, cewa mutanen wannan gari sun kasance cikin rayuwa ta yalwa, rayuwa ta jin daɗi, rayuwa ta morewa, sun kasance cikin ni'ima iri daban-daban.
Amma kasancewar sun yi wa Allah butulci, sun kafirce masa, sai ya jarrabe su da azaba ta yunwa. Ubangiji ta'ala yake faɗa a cikin Suratun Nahali cewa wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna. Ubangiji ya buga wani irin misali na wata alƙarya wadda ta kasance amintacciya, wadda take cikin wato idmi inani, wato cikin natsuwa da kwanciyar hankali mutanen wannan alƙarya suke. Sannan bugu da ƙari, ya atiha rizquha ragadan min kulli makanin, arziki yana zo ma mutanen wannan alƙarya ta ko'ina. Sannan kuma ba sai sun wahala ba, domin a yadda malamai suke faɗa, ba ma su fita waje domin kasuwanci, a nan ake samun su. Amma fa kafarar bi an'umillah, sai suka kafirce wa ni'imomi na Allah. Fa zaqahumullahu libasal ju'i, sai Allah ya ɗanɗana musu wato sutura ko tufa ta yunwa, ya yi musu malin malin da ‘yar ciki da wando na yunwa. Ma'ana dai Ubangiji ta'ala ya jarrabe su da wata yunwa mai tsanani da kuma alkhawf, tsoro. Wannan sakamako ne na abin da suka kasance suna aikatawa. Ubangiji ya ce, ai haƙiƙa wani manzo ya zo masu daga cikinsu, sai suka kafirce, suka ƙaryata shi, sai Allah ta'ala ya sa azaba ta kama su alhalin suna azzalimai. Wanda da yawa malaman tafsiri, su al'imamu al-Baghawi, su al'imamu as-Sa'idi da sauransu, wanda suka ruwaito athar daga magabata daga cikin sahabbai da tabi'ai da tabaul atba, cewa wannan alƙarya ita ce garin Makka. Kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna cikin wata irin rayuwa ta miƙe ƙafa, suna cikin wata irin rayuwa ta samun sauƙi, duk da cewa kafin kuma wannan lokacin an yi wani lokaci da suka tsinci kansu a cikin wata irin yunwa wadda sai da ta kai wasu ƙasashen duniya tun a lokacin suna da wasu dokoki rubuce a cikin tsarin mulkinsu ko kundi da ke tafiyar da ƙasashen, cewa za a rinka ba da gudunmuwa ta abinci da kaza da kaza ga Jaziratul Arab. To amma bayan wannan ya zo ya wuce, sai Allah ta'ala kuma ya buɗa musu arziki yana zuwa ta ko'ina. Da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo yana mai isar musu da saƙo na Allah, sai suka kafirce, sai kuma Allah ta'ala ya ƙara jarraba su da yunwa ta shekara 7 wanda suke sananni da suka faru a lokacin da aka turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya ku yan uwa musulmi, yana daga cikin abin da tarihi ya sajjala ya rubuta, idza sta'aradna safahatihi anna jaziratal arabi asbahat fi ju'in shadidin qabla hadha alladhi dhakarahu Allah ta'ala. Idan dai za mu yo tariya na tarihin abin da ya gabata kafin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa yankin Larabawa ya tsinci kansa a cikin wani hali na yunwa da tsanani. Sannan wannan abu bai tsaya a nan ba, hatta lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tsinci kansu a cikin hali na yunwa, ta yadda wasu lokuta akan kwana 3 mutum bai ci abinci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan yi sama da wata 1 zuwa wata 2 ba a hura wuta a gidansa ba sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan jarrabawa ce daga Allah maɗaukakin sarki. Bayan shuɗewa ko wucewar zamani na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka abubuwa suka ci gaba da wanzuwa ko wakana lokaci bayan lokaci, har aka zo lokacin Umar ɗan Khattab, aka yi wata yunwa da ake cewa wato wadda aka yi ta Amul Ramada, wanda shekara ta 17 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, al'umma suka tsinci kansu a cikin wata irin yunwa mai tsanani. Alhafizu Ibnu Kathirin Abul Fida, Allah ta'ala ya masa rahama, yana faɗa, yana mai ruwaitowa cewa an ruwaito Umar ɗan Khattab, Allah ta'ala ya ƙara yarda da shi, a matsayinsa na khalifa na musulmi, Yana daga cikin abubuwan da yakan yi idan dare ya yi, sai ya fita ya riƙa zagayawa lungu da saƙo a cikin garin Madina da ma wajen garin Madina, domin ya fahimci wani hali al'umma suke ciki. To musamman kuma a wannan shekara ta 17 bayan hijira, al'umma suna cikin tsanani na yunwa. Don haka sai ya fita yana leƙawa lungu da saƙo, yana tambayawa domin ya nemi bayani ko ya samu cikakken ilimi akan halin da wa'inda yake jagoranta suke ciki. Sai ya zagaye gari, ya zagaya lungu da saƙo, babu inda ake dariya, ba inda ake murmushi. Sai abin ya bashi mamaki, sai yake tambaya ya ce, me yasa mutane ba su ɗan yin dariya da ɗan murmushi da ‘yan raha haka kamar yadda aka saba a al'ada? Sai aka ce da shi, ya amiral mu'minin, ya kai sarkin muminai, inna su'ala, haƙiƙa mutane wanda aka san su da bala'in roƙo, sai aka kawo shi ala sigatu tafdil, su'al, sigatul mubalaga, afwan, su'al mai yawan roƙo. Ka san akwai wanda da kaga kiransa to debit call ne kawai. Cikin yan uwa akwai irin wayannan wanda ba za su taba kiran ka ya zumunci ba, da kaga kiransu to matsala ce. To su'al, irin mutanen nan masu bala'in roƙon tsiya, sa'alu, sun yi roƙon har sun gaji, falam yu'tau, ba a ba su ba, domin ba abin da za a ba su. Faqata'u as-su'ala, suka haƙura suka daina roƙon, domin sun yi iyakar yinsu ba abin da za a ba su, domin wanda ake roƙa ɗin su ma neman gudunmuwa suke. Wannasu fi hammin wa dhiqin, mutane suna cikin baƙin ciki da damuwa da ƙunci, da haka fahum la yatahaddathuna wa la yadhhakun, ba su yawan surutu, ba su kuma dariya. Idan yunwa ta yi yunwa malam, magana ma gagara take. Dama shi mai jin yunwa wasu lokuta in yana magana sai ya riƙa jin yunwar tana me, tana ƙaruwa. Don haka idan ka ga yayi lamo, to kar ka taɓo shi in dai ba kana son touch me touch fire. Kai shiru kawai ka ƙyale shi kaɗai ya san labarin da ake karanta mashi a cikin cikinsa. Ya ku uwa musulmi, irin wa'innan labarai suna da yawa ƙwarai da gaske ga wanda yake karanta tarihi. Don haka ya ku shugabanni, ya ku jagorori da kuke wakilta, kuke shugabantan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musulminsu da wa'inda ba su ba, ku sani cewa al'umma suna cikin tsananin yunwa, al'umma suna cikin tsoro. An kashe adadi mai yawa na mutane daga cikin bayin Allah, wa'inda Allah kaɗai ya san iyakar adadin. Babu wata ƙididdiga, al-ihsa'iyat, statistics da ke akwai da za su iya nuna haƙiƙanin mutanen da suka rasa rayukansu saboda halin da ake ciki na rashin tsoro. Wasu an kore su daga gidajensu, wasu an ƙwace dukiyoyinsu, wasu sun fara rashin lafiya ko sun fada a cikin cuta da rashin lafiya saboda abin da ya same su na bala'i da tsoro da firgici, ko abin da aka yi masu na cutarwa da keta haddi. An yi garkuwa da su, an harbi wani a cikinsu, an sare ma wani hannu, an yi kaza, an yi kaza. Wa qis ala zalika ma turid. Abubuwa da yawa da suke faruwa kowa ya san su. Ya ku yan uwa musulmi, da yawa wasu sun rasa gidajensu, ba su ma san inda za su je ba. Wasu suna da gonaki, ba za su iya zuwa gonakin ba. Ku sani ya ku shugabanni, ko kuma a ƙara tuna muku domin kun sani. Ya ku shugabanni, ya ku jagorori, ku sani cewa bayan wannan hali da al'umma suke ciki, to kuma yanzu wani bala'in ya sake tunkaro al'umma gadan-gadan. Wane bala'i ne wannan? Shine yunwa. Musiba ta yunwa, ana ji a jika, ana karɓar saƙo. Ta iya yiwuwa saboda kai kana cikin shugabanni shi yasa baka san halin da al'umma suke ciki ba. Ta iya yiwuwa saboda kai jagora ne, hatta motar ka da kake hawa gwamnati ke zuba mata mai, don haka ɗanka ba zai taɓa sanin meye yunwa ba ko meye ƙunci. Ta iya yiwuwa kai multimiloniya ne, ba shugaba ba ne a cikin gwamnati, ba sarki ba ne, amma kana da duk abin da kake buƙata, don haka ‘ya'yanka ba za su taɓa sanin meye yunwa ba.
Ta iya yiwuwa kai ɗan gaban goshi ne na wani mai kuɗi, don haka kana nan Abuja ko kana Kano ko kana Katsina ko kana Sokoto ko kana kaza cikin manyan birane, da haka baka san halin da al'umma suke ciki ba. To amma don Allah ka ɗan bincika labarin mutanen da ke rayuwa a karkara, ka ɗan bincika labarin mutanen da ke rayuwa a ƙauyuka, ka ji wani hali suke ciki. Babu shakka za ka tausaya musu. Da yawa akwai wa'inda sau ɗaya suke samun cin abinci. Da yawa akwai wa'inda wallahi yunwa ta kashe su a wannan lokacin da muke magana. Da yawa akwai wa'inda sun rame, sun koɗe, sun koma wani kanjalo saboda tsananin yunwa da ake ciki. Idan kana son ka samu wannan, da Allah taka ka je wasu ƙauyuka da suke a zagayen Abuja ma, ba wai sai ka je jihohi ba, ka ɗan shiga cikin lungu da saƙo ka ga halin da al'umma suke ciki. Da haka ya ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu sani, mu ji, mu saurara kuma mu kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala zai tambayi dangin nau'ukan mutane uku akan wannan hali da al'umma suke ciki. Kashi na farko su ne jagorori da shugabanni, wa'inda suka ce ku zaɓe mu za mu yi maku aiki, ku zaɓe mu za mu kawo muku sauƙi, za mu kawo muku alkhairi, za mu kawo muku ci gaba, za mu yi moving the country forward, za mu ciyar da ƙasa gaba ta yadda kowa sai ya ji cewa lalle ana mulki kuma ya ɗanɗana roman demokuraɗiyya. To wa'innan su ne kashi na farko, arraƙamul awwal, number one, wanda su ne in the four and foremost, wanda Allah ta'ala zai fara tambaya a kan halin da al'umma suke ciki, domin kuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana faɗa a cikin hadithin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim suka ruwaito cewa ala, ya ku al'umma ku saurara, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkaninku masu kula da wani haƙƙi ne, dukkaninku makiyaya ne, kuma wa'inda Allah zai tambaya ne akan abin da ya ba su na kiwo. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fal amiru, shugaba jagora, sai aka fara da shi, shine ar-raqamul awwal, alladhi 'ala an-nasi ra'in, wanda yake jibintar lamurra, yake wakiltar al'umma, to ya sani cewa shi ɗin wato makiyayi ne wa mas'ulun an ra'iyyati, kuma Allah zai tambaye shi akan kiwon al'umma, kiwon mutane, kula da wakiltar mutane da yake yi. Da haka ya ku shugabanni, ku san abin da wanda kuke wakilta suke ciki. Wasu fa suna kwana da yunwa, wasu fa suna kamuwa da cuta saboda yunwa. Ku ji tsoron Allah, ku tausaya ma al'umma, ku yi wasu abubuwa wa'inda a matsayinku na jagorori kuna da wannan ƙwarewar, abubuwan da za a iya yi al'umma su samu sauƙi. Abubuwan da aka yi ba su wadatar ba, domin wani abin da ake ganin an yi bai kai ga kashi 60 cikin 100 ko ka ce 70 ba ma na wanda suke cikin halin kunci. Gudunmuwa da tallafin da ake cewa an bayar bai kai zuwa ga kashi 60 ba cikin 100 na wanda suke cikin bai suke cikin kunci. Ya ku yan uwa musulmi, mu sani Umaru ibn Abdul Aziz, wanda wasu malamai suke ce mashi khamisu al-khulafa, yana cewa law atharat baghlatun fil Iraqi la sa'alani Allah ta'ala anha lima lam tamhad laha at-tariqa ya Umaru. Da a ce jaki ko jaka ta mace ko wata dabba za ta yi tuntube a Iraki, to ina cikin tsoro da razani, dan na san Allah zai iya tambaya ta ya ce, ya kai Umar, me yasa baka shimfiɗa mata hanya ba? Me yasa ba a yi ma wannan jakin Dunlop ba domin ya taka cikin natsuwa da kwanciyar hankali a lokacin da kake shugabanci? To kaga idan jaki ana ƙoƙarin kiyaye haƙƙinsa dan kar ya tuntuɓe, ba fa ya kwana da yunwa ba, kar ya yi me, kar ya tuntuɓe, Allah ta'ala ya tambayi shugaban wannan lokacin. To ina ga kai da kake shugaban ƙasa, ina ga kai da kake gwamna, ina ga kai da aka ba minista, ina ga kai da kake kwamishina a jihar ka ko ciyama a local government, ina ga kai wanda kake a matsayin kansila, ina ga kai da kake sarki na al'umma? Dole ne akwai haƙƙi akan ka kai iya ƙoƙarin da za ka yi al'umma su samu sauƙi. Ya ku uwa musulmi, mu sani cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a cikin hadithi al-Qudusi, Allah zai ce da ɗan adam a ranar tashin alkiyama, wannan common ɗan adam kenan wanda ba shugaba ba, Allah zai ce: "Ya bana Adam, ya kai wane, ya kai Alhaji wane, istat'amtuka falam tud'imni, na nemi ka ciyar da ni, ina jin yunwa, sai ka ki ciyar da ni." Qala ya Rabb, sai wannan mutum ya ce, Alhaji wane kenan, ya Ubangiji, wa kaifa ut'imuka wa anta rabbul alamin? To ta ya zan iya ciyar da kai? Ai kai baka cin abinci, kai ne ubangijin talikai. Qala, sai Ubangiji ya ce: amma alimta annahu istat'amaka abdi fulanun falam tut'imhu? Ashe ka manta wane ya zo ya nemi gudunmuwa, kuma kana da halin taimaka mashi, ka ki ciyar da shi, ka ki bashi abin da zai masa maganin yunwa. Amma alimta annaka law at'amtahu lawajadta dhalika indi? Baka san cewa da ka ciyar da shi, ka taimaka masa ba, da ka samu wannan sakamako a wajena? Wannan fa common ɗan adam wanda ba shugaba ba, Allah ta'ala zai faɗa masa wannan a ranar tashin alkiyama. Hadithin yana na a cikin Sahihul Imami Muslim, hadithi mai namba 6721. Ya ku uwa musulmi, kashi na biyu cikin wa'anda Allah zai tambaya akan halin da al'umma suke ciki su ne mawadata, masu hannu da shuni, wa'inda Allah ta'ala ya hore masu dukiya. Ubangiji ta'ala ya baka dukiya ne ba taka bace kai kadai, ya damƙa haƙƙin wasu da yawa a hannunka daga cikin iyaye da ‘yan uwan iyaye da ƙanne da yayye da ‘yan uwa da maƙwabta da wanda suke kusa da kai. Don haka ka sani Allah ta'ala zai tambaye ka idan baka ba su gudunmuwar da ya kamata ka ba su ba. Akwai wa'inda wallahi da za a ƙara musu shekara 200 ba za su canja abin da suka mallaka ba. Akwai wanda da za a ƙara musu shekara 500 da su da iyalinsu a musu extension, ba za su canja abin da suka mallaka ba. Amma kuma ga wasu al'umma suna mutuwa saboda yunwa. Ya kai wannan mutum da Allah ya yassare maka, ina insaniya? Where is humanity? Insaniya, ɗan adamtaka da Allah ta'ala ya halicci kowane ɗan adam da wannan abun a cikin zuciya. Dabba ma tana tausayin ‘yar uwarta dabba, ballantana kai kuma ɗan adam mai hankali, mai tunani. Ubangiji ta'ala yana faɗa daga cikin abin da ke halakar da mutane ya sa a musu tambaya ta kaskanci a cikin wuta shine za a tambayi wasu daga cikin waɗanda suka shiga wuta, ‘yan aljanna suna tattaunawa a tsakaninsu. Allah ta'ala ya ce anil mujrimin, wato ma salakakum fi saƙar, me ya shigar da ku a cikin wutar saƙara? Qalu lam naku minal musallin, su ce ai mu ba mu kasance cikin masu kiyaye sallah ba, muna yin ta ne amma sai sun ga dama, suna yin ta ne a matsayin ‘yar faki ba yawa sai lada. Sallar malam moyi, addinin malam moyi, in sallah ta samu yayi, in bata yi ba dama bai sa aka ba. Sannan walam naku nut'imul miskin, zunubi na biyu, ba mu kasance muna ciyar da miskinai ba. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, ai suna cikin masu zagin masu fadar gaskiya daga cikin shugabanni ko cikin malamai ko cikin kaza da kaza da kaza da kaza. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin. Da haka Allah ta'ala zai musu tambayoyi na kaskanci, Allah ka tsare mu. Ya ku al'umma, kashi na uku a gurguje saboda lokaci, wanda Allah zai tambaye su akan halin da al'umma suke ciki su ne wa'inda ciyar da wasu ya dogara a kansu, ciyar da wani ya hau kansu. Kenan a nan sai ka samu doguwar takarda, kai dogon list, ka fara daga miji, ka fara daga mahaifi idan ‘ya'yansa suna cikin yunwa, ka fara da miji idan matarsa ta kwana da yunwa, ka fara da ɗa idan mahaifinsa ya kwana da yunwa, ka fara da wane idan ɗan uwansa wanda ya zama wajibi ya taimaka ma ya kwana da yunwa. Sai ka saka su a cikin list. Me yasa za ka zuba su gaba ɗaya? Saboda su ma suna can cikin hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, domin ya ce warrajulu ra'in ala ahli baitihi wa mas'ulun anhum. Miji ko mutum abin tambaya ne, mai kiwo ne akan iyalinsa, kuma za a tambaye shi akan wanda yake kiwo. Wani zai ce to ai akar makalla, ta ya mutum zai bar iyalinsa da yunwa? Kwarai kuwa, Bari in ɗan baka misali. Kashi 80 na mu da muka zo a nan Abuja, mu 'yan cirani ne ko? Kashi 80 ai ba a nan muke ba, zuwa muka yi ko? To cikin kashi 80, kashi 50 matansu suna gida. Kashi 50 na wanda suke zaune a Abuja, matansu suna ina? Suna gida, iyayensu suna gida, ‘'yan uwansu suna gida. To ba uzuri ba ne ka je gaban mai shayi ka ce a buge kwai biyar, a sa indomi biyu, a sa kifi, a sa karas, a sa kaza, a sa kaza, ka share su. Sannan kuma idan matarka ta kira ka ta ce ana cikin yunwa, ka ce ba komai, na tura maki da 1,500. Kuma wallahi da yawa mutane haka suke yi, da yawa, illa man rahima rabbuka. Da yawa nan zai ci daɗi iya daɗi, ya kulu wa sharabu hani'an, ya matta'e, amma matarsa tana can, in ka ganta shekarar ta 30 ko 35, amma wallahi za ka ci shekarar ta 60. Na mahaifinsa yana cikin tsanani. Na haka ya ku yan uwa musulmi, mu yi abin da za mu iya na sauke nauyin iyaye da iyali. Allah ta'ala ka kawo mana sauƙi, Ubangiji ta'ala ka ba mu mafita. Ibadallah, inna Allah tabaraka wa ta'ala amarakum bi shay'in ba da fihi bi nafsi wa thanna bil malaikati al musabbihati bi qudusihi wa thallatha bi jinnihi wa insihi, fa qala min qa'ilin subhana inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك وانعم واكرم على عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة بكرهم وفاروقهم وذي النورين وأبي السبتين وعن سائر الصحابة وعنا معهم بكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.